'Yan sanda sun kama fitaccen ɗan daba a Kano. Auren G-Fresh da sabuwar matarsa ya sake mutuwa. Auren da fitaccen ɗan TikTok Abubakar Ibrahim wato G-Fresh ya sake yi a kwanan nan da shi da wata 'yar jihar Gombe mai suna Maryam Mimi. Auren ya sake tarwatsewa, inda tuni Maryam Mimi ta tattara nata ya nata, ta tattara kayanta ta koma gidan iyayenta.
Jama'a, tashi na kenan daga bacci, kawai me zan tara? Wai Garba ya saki matarsa? Ya saki Binta Siga? Saki ba ɗaya ba, ba biyu ba, saki uku. Jama'a, me yake damun Garba ne? Me a cikin Garba? Me a cikin kan Garba kai, sorry. Me yake damun Garba ne? Me yake damun kwakwalwar Garba? Me ya mai da aure? Ya raina aure, ya daina ganin darajar aure? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yau aure abin nan gaskiya bai yi daɗi ba.
Wanda iyayenta suka mata komai da ake yi wa mace na rufin asiri, komai na ɗaki, hatta ice da gawayi sanda suka kai ta da shi. Komai sanda aka kai ta da shi ya sake ta, balantana ke banza wanda aka kai ki tsigau tsiyau kazan mayu. Ko a gidan karuwai ana yin kayan ɗaki, ana kai mutum da buta da wasu abubuwa domin ya koma ga Allah, amma ki haka aka ɗauke ki, kayan jiki ma na tsohuwar matar shi ke sawa, ki ce bare sake ki ba. Ke dai duk inda ake zubarwa mata da mutunci kin zubarwa kanki. A haka kika je a sadaki 200,000, ko raka ki ba a yi ba, maza ne suka ɗauke ki suka kai ki, ki ce bara a sake ki ba. Ki ce dan ma bai duke ki diga tumfure har je kada fari ba, yayi tudun menene da ke har malalida ya kai ki. Ai ke kin zubar wa mata da mutunci, ai kin gama zubar wa mata da mutunci ke kan.
Yanzu ku kalli abubuwan da Al'amin G-Fresh yake yi, wanda ko shakka babu wannan contract ne na a ɓata tarbiyyar 'ya'yanmu. Shine yau ya auri wannan mata, gobe a ce ya sake ta, jibi ya sake auren wannan, gata a ce ya sake ta, citta a ce ya auri wancan, manda a ce ya sake ta, daddawa a ce ya auri wancan, barkono a ce ya sake ta. Ma'ana ya ana nuna wa duniya cewa aure abin banza ne, ba wani abu bane, kawai ka auri wancan ne ka saki wancan kawai.
Sabuwar mata a gurin G-Fresh wato Maryam Mimi, 'yar asalin jihar Gombe, ta yi magana bayan wani al'amari da ya faru na sakinta da ya yi. Ga kuma abin da ta ce.
To ni ko ma me za ku faɗa a kan shi ku faɗa, in ma za ku zage shi ku zage shi, amma ni dai ba abun da ya mun, ba ruwa na, aure rai ne da shi. So dan ya sake ni ba shine zan zo ina gaba da shi ko ina ci mishi mutunci ko ina zagin shi ba. Ni duk wanda ma zai zage shi dai dan saboda ni ne ya yi a banza, saboda ni babu ruwa na wallahi.
To yanzu dai mutane musamman a kafafen sadarwa na zamani suna nan suna ta kace na ce akan wannan al'amari, inda ake ta sukar G-Fresh da cewa kwata-kwata bai san darajar aure ba, bai kuma san ƙimar aure ba. Yayin da a gefe guda wasu ke cewa shi fa G-Fresh ba shi da laifin komai, domin kuwa ba yanda za a iya je ya auri mace ba tare da iyayenta ko 'yan uwanta sun ba shi auren ba. Don haka matan da yake aura laifin iyayensu ne ko kuma 'yan uwansu masu bayar da aurensu. To sai dai yanzu abin da ke ɗaurewa mutane kai shine G-Fresh ɗin har ya fara shirye-shiryen wani sabon auren akan TikTok, inda ya fara shirin auren wata 'yar jihar Kebbi mai suna Hadiza Koko. Amma shin kun san wace ce wannan Hadiza Koko ɗin kuwa? Wannan bidiyon da kuka ga wata baiwar Allah tana wasa da zabgegiyar adda tana jujjuya ta, to ita ce Hadiza Koko, wadda G-Fresh yake faɗa akan TikTok cewa ita zai aura a nan gaba. To amma kuma duk da haka wannan bidiyon ba shi ne wanda ya fi firgita mutane, ya fi razana mutane, ya fi tsoratar da mutane akan wannan baiwar Allah Hadiza Koko ba. Bari ku ga wani bidiyo na wannan baiwar Allah wanda ya fi ɗaga wa mutane hankali, wanda ya sa masoyan G-Fresh suke tsoro da fargaba akan wannan al'amari. Bari ku ga bidiyon. To kamar dai yanda kuka gani da idonku, dalleliya kuma zabgegiyar adda ce wannan baiwar Allah Hadiza Koko ta ɓallata, inda ta saka addar a kan cinyarta ta.
Ta kuma ɓalla ta gida biyu, wanda ake ganin tabbas idan za a tara maza 100 ko ma maza 1000, ba lallai a samu guda ɗaya wanda zai iya hakan ba. Don haka dai yanzu magana ta yi nisa a TikTok dangane da wannan haɗin aure tsakanin G-Fresh da Hadiza Koko, kamar yadda za ku ji daga bakin G-Fresh ɗin, sannan ku ji daga bakin Hadiza Kokon.
Ta ce wallahi, kai ku tsaya, ba wasa ba fa. Wallahi Hadiza Koko ta ce ko in baka aure ni ba, wallahi zan zo in kakkarya barandami. Za ta kakkarya barandami. Yan comment section, me kuka ce? Kai, wallahi na fara jin ina son Hadiza Koko fa.
To jama'a, Allah albishirin ku jama'a. G-Fresh ya amince da aure na, ya ce wallahi yana yi. Don haka masu mai comment ɗin banza, ku iya kanku. Ku iya kanku. Wallahi ko jiya mun daɗe muna chatting da G-Fresh, ya ce ya amince da aure na. To yanzu G-Fresh, kai zaka zo koko ku? Gaskiya ya kamata ka shiryo ka zo koko. Masu wa mijina comment ɗin banza. 'Yan matan nan da ya bi ku bi shi wa iyaka. In ba ku bari ba, duk yarinya na riƙa wallahi kare ina kare ta akan mijina G-Fresh.
Hadiza Koko dai ta sha alwashin cewa in dai har G-Fresh zai yadda ya aure ta, to ya tattara kayansa ya koma garin da take da zama, wato jihar Kebbi. Har gida ma za ta bashi inda za su zauna tare su zaman aurensu. Yayin da a gefe guda kuma fitaccen mawaƙin Hausa a masana'antar Kannywood, Ali Isa Jita, wato Ali Jita, ya yi alkawari ya kuma sha alwashin cewa in dai za a yi wannan aure, shi zai ba da sadaki daga aljihunsa.
A ga gidan da zan sa G-Fresh nan. G-Fresh, ka zo koko, gaskiya ka dawo koko, kaga gidan da zan saka nan. Ka gani tun daga can. Ka gan shi nan. To Allah ya kawo abin gyara. Zan yi ƙoƙari in ci gaba da kasuwanci. In ci gaba da neman halak malak. In gyara gidan ga G-Fresh. G-Fresh, wanga gida da ka gani har na haita batun shi. Amma saboda kai G-Fresh, zan yi ƙoƙari, zan yi ƙoƙari, zan ƙoƙarta in gyara wannan gidan saboda in kawo ka ciki, amma ko leƙon garka ba ka yi. Ehe. To an ka amince, don haka ga zan yi ƙoƙari in gyara gidan ga komi a sa mai. Yan comment, ku roƙi Allah, Allah ya kawo kuɗi. Komi a sa ma gidan ga.
Wannan kun san waye shi? Shi kuma shi ne zai bada sadakin Hadiza Koko. Hadiza Koko.
Ni dai na yi alkawari, ni zan ba da sadaki.
To amma fa wasu suna ganin cewa in dai har aka yi auren nan, G-Fresh zai daku iya da kuwa, domin koyan da Hadiza Koko take ɓalla adda, to haka za ta ɓaɓɓalla shi idan ya yi mata laifi. Don haka dai Hadiza Koko ta fito ta mayar da martani akan masu irin wannan magana.
Wai ke Hadiza Koko, da gaske kike zaki auren G-Fresh ko kuma kaka har kaga taki take?
Ke. Da ke yake. Tambayar ki ta muka, shin kina yi auren G-Fresh ko kakana?
Ko baki aure ne?
Mamin baki kamar ya ana iya aure ne ko ba aure ne.
Wallahi sai na ga tambaya ka ƴan mutu don magana ga ta bi miki ko ina yanzu.
Ni Ba ya ce
Ana cewa matar G-Fresh, matar G-Fresh zai ci Umaru uwashi.
Har da mu haka ne aka ce mana abokan matar G-Fresh.
Wallahi ku bar cewa zai ci Umaru uwashi. Ku bari. Na farko dai ku ba ku min hata aure in zauna aure ho ba wasa ba. Shikenan dan yan aure ne sai in rinka bugu ne ko kuma in rinka mai wani abu, ba zai yiwu ba. Shi dai ya san kalan matar da ya aura, haka ni ma na san kalan namijin da na aura. Don haka kowa ya ja girma ne. Shi wa iyaka da ni, ni wa iyaka da shi. Dan saboda in ya ce gunguma min ya hita waje barja gumi ne, to ni ma gunguma mai zan yi.
Ke ho kin san wanda kika aura dan bariki kika aura. Shahararre.
Ana hita laluran nan ku.
Shahararren dan bariki ne.
Ana hita, ina gyare shi tsaf.
To Ubangiji Allah ya sa hannu.
Saboda ni dai kun dai ga ba mace nake mai kishi ba. Irin haka nan. In yayi min abu na farko ya gana ƙyale shi, to na san maimaici na uku gare akwai wahala. Ko na biyu bai yarda kuma yayi. Don haka billahi lazi auta ku kwantar da hankalinku. Ku tai ku cika jikunan ku zuwa Kano ya same mu, aure ya kusa da ni da G-Fresh.
Amira, ni kai in nitte wallahi na ga wurin zama.
Uban hayya hayya hayya.
To G-Fresh gida ne ya ce akwai fanka, akwai
To mu dai ko ƴan shara ɗauke mu Amira.
Akwai AC. Gidan ku babu.
Dan ni dai wallahi na ga zama dan babu a house.
Eh, babu a house. AC babu, na samu AC mika hissa gidan shi.
Wallahi mun ga wurin zama.
AC ha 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 ga mugun wuri. Wallahi shara zan yi ko ya sati bai gida babu ruwa.
Sai da ke ta G-Fresh. Sai da ke ta G-Fresh.
Bani abinci in goshi ko saki na ya ban sako ba, sai dai in saka ni ma. Amma ina nan zaune cikin gidan G-Fresh zama daren dan dan dam.
Alheri Allah ya kai ma G-Fresh ɗinki.
Amin.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, 'yan sanda a jihar Kano sun yi gagarumin nasarar cafke wani mashahuri kuma gawurtaccen ɗan daba wanda ya addabi al'umma, ya hana mutane sakat, ya hana mutane rawar gaban hantsi. 'Yan sandan dai sun yi nasarar kama wannan ɗan daba mai suna Auwalu Ali, wanda aka fi sani da Auwalu ɗan daba, wanda ake zarginsa da jagorantar sauran 'yan daba abokansa wajen kai mugayen hare-hare a kan al'umma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, inda aka cafke ɗan daban mai shekaru 26 a duniya a unguwar nan wadda ta yi suna ta shahara, wato unguwar Ɗorayi da ke jihar Kano. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, ASP Abdullahi Haruna Kiyawa, shi ne ya bayyana wannan al'amari wanda ya faranta wa 'yan Kano rai, inda ya ce an kama ɗan daban a bisa zargin jagorantar ta'addanci da farmakar al'umma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba da kuma cutar da mutane, inda suke shiga unguwanni daban-daban a cikin jihar Kano suna aika-aikarsu.